Rundunar Sojin Najeriya ta bayar da rahoton samun nasarar kashe wani ɗan bindiga tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 a Kaduna. Dakarun shiyya ta ɗaya sun gudanar da samama a ƙananan hukumar Chikun da Kajuru bayan wasu sahihan bayanan sirri da suka samu, inda suka yi wa 'yan fashin dajin kwanton ɓauna akan hanyar Kwanta Kabai zuwa Kabusa. Mukaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Musa Yahya, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Gwamnatin tarayya ta shiga ganawa da ƙungiyoyin ƙwadago da suka haɗar da NLC da TUC don tattauna hanyoyin da za a bi don kawo ƙarshen yajin aiki gama gari da ƙungiyoyin suka shiga. Taron yana gudana ne a ofishin Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Ministan ƙwadago Simon Bako Lalong da ƙaramin ministan Honorable Nkiruka Onyejeocha da NSA Nuhu Ribadu sun samu halartar taron. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun samu wakilcin shugaban ƙungiyar TUC, Comrade Festus Osifo, sakataren ƙungiyar NLC Emmanuel Ugboji Oja da sauran shugabannin ƙungiyar ƙwadagon. Farashin kayan masarufi a Najeriya ya haura zuwa kashi 27.33 cikin ɗari a watan Oktoban 2023 sakamakon hauhawar farashin kayayyakin abinci bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi. Wannan na ƙunshe ne a cikin rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar na Oktoba 2023 a ranar Laraba. Rahoton ya nuna tashin farashin kayan masarufi daga 26.72 cikin ɗari na watan Satumban 2023 zuwa 27.33 cikin ɗari, inda ya nuna ƙaruwa. Bugu da ƙari, rahoton ya kuma yi nuni da cewa hauhawar farashin kaya a duk shekara ya kai 6.24 cikin ɗari idan aka kwatanta da watan Oktoba na shekarar 2022, wanda ya kasance a kashi 21.9 cikin ɗari. Wasu 'yan gudun hijira biyu sun rasa rayukansu kuma sama da gidaje 1,000 ne suka ƙone sakamakon wata gobara da ta tashi a sansanin 'yan gudun hijira a Muna Alamdari a Maiduguri. Gobara wacce ta tashi da misalin ƙarfe 6 na safe, amma jami'an hukumar kashe gobara sun shawo kanta bayan kwashe fiye da sa'a guda tana ci. Daraktan janar na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Barkindo Muhammad ya bayyana hakan a yau Laraba a Maiduguri, inda ya ce an shawo kan gobarar ne tare da haɗin gwiwar 'yan gudun hijirar, rundunar JTF da sauran jami'an tsaro. Kotun Ƙoli a Birtaniya ta yanke hukuncin ƙin amincewa da shirin gwamnati na tura musu neman mafaka zuwa Rwanda, tare da bayyana hakan a matsayin abin da bai dace ba. An dai tsara wannan matakin ne domin hana mutane yin ƙaura zuwa Birtaniya ta cikin ƙananan jiragen ruwa ba bisa ƙa'ida ba. Hukuncin da kotun ƙolin ta yanke ya tabbatar da hukuncin da aka yanke a baya na cewa ba za a iya ɗaukar Rwanda a matsayin ƙasa ta uku mai aminci ga baƙin haure ba. Wannan na zuwa ne a matsayin abin da ake ganin babban koma baya ne ga gwamnatin gabanin zaɓen da ake sa ran za a yi a shekara mai zuwa.